Lallai G-Fresh ba abin tausayi ne, in ji Malam Adam Ashaka, kamar yadda faɗa cikin sabon faifan bidiyon sa. Duka ya faɗi wannan bayanan nasa ne sanadiyar irin yacce shi G-Fresh yake rawar ƙoroso da kuma gala da matarsa, baya ga haka kuma take fita babu gyale, wani lokacin yake cewa babu hijabi.
Ina yawan magana akan bawan Allah nan. Shi wannan G-Fresh yanzu ya aure, zaka yana amfani da matan shi yana yawo lungu da sako. So ayan ga duba abin da G-Fresh ɗin nan yake, zaka kwata kwata ni tausayin shi ma nake. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, yace wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasul. Kaga wa qarna fi buyutikunna ba, ku ajiye matanku a gidajenku. In fact, wannan ayan hatta budurwa wacce ta balaga a musulunci ba za ta fita ne wala tabarrajna. Tabarraj shine abin da G-Fresh yake. Ka ɗauki matarka babu gele, babu hijab, ba komai. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina ilayhinna min jalabibihim. Kaga Allah fa da manzon Allah ya fara ya ayyuha, Allah ce ya kai wannan manzo qul li azwajika, ga wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da 'ya'yan mu'minai mata, yudnina ilayhinna min jalabibihim. A musulunci ba a so mace ta fita. In har ya kama ki fitan, ki sa hijab, ki rufe jikinki daga sama har ƙasa. Kaga wannan shine musulunci.
Masu kawo iyalansu a social media saboda su creating content abu ne mara kyau.
Abu ne mara kyau. Shi za ce G-Fresh wallahi tausayin shi nake. In ga irin badala yanzu, irin G-Fresh na a yau ya faɗi ya mutu, irin wayannan abubuwan za a na sawa. So yana cikin kabarinsa za a sa abun da kai, za a tayar da kai ga abubuwan da kai kana raye, saboda bai aikata alkhairi ba. So irin wayannan abubuwan.
To a ƙarshe dai, kuna ganin cewa kan G-Fresh zai amfani da wannan shawarar ta Malam Adam Ashaka, ko kuma kuna ganin ba zai iya amfani da ita ba? Biyo bayan manyan malamai da suka haɗu suka yawan magana akan G-Fresh. Allah ya sa mu dace.